Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallo a takaitattun labaran Matashiya TV, mai karanto Amina Muhammad Ruswa. A yau muna Litinin 27 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Mayu shekara ta 2024 miladiya. Ƙungiyar kare haƙƙin tattalin arziki ta Serap ta shigar da ƙara a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja kan ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike. Haka kuma a cikin ƙarar ta ambaci gwamnonin jihohi 36 kan rashin bada bahasi da wallafa yarjejeniyar lamunin naira tiriliyan 5.9 da dala biliyan 4.6 da jihohinsu da babban birnin tarayya Abuja suka jajibu. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya buƙaci 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Akpabio ya bayyana cewa Tinubu yana ƙoƙarin gyara tattalin arzikin ƙasar ne, wanda ya zargi tsohon gwamnan CBN Godwin Emefiele da yi masa babban gibi. Anan kuma ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasa IPMAN za ta yi zama na musamman a yau Litinin dangane da matsalar ƙarancin mai da 'yan ƙasa ke fuskanta. Sanarwar ta fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar Hamed Fashola tun a ranar Asabar, inda ya ce za su yi zaman domin kawo ƙarshen matsalar. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce dakarunta na Operation Haɗin Kai ta Whirl Punch a arewa maso gabas da arewa ta tsakiya sun kashe 'yan ta'adda da dama a hare-haren da suka kai jihohin Borno da jihar Neja. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na yaɗa labarai na NAF ABM Edward Gabkwet ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Hukumar EFCC ta musanta rahoton da ke cewa ta fitar da jerin sunayen tsofaffin gwamnonin da ke bincike kan zargin almundahana. Hukumar na yin martani ne kan wani rahoto mai taken EFCC ta fitar da cikakken jerin sunayen tsofaffin gwamnoni 58 da suka wawure naira tiriliyan 2.187. Biyo bayan rashin wutar lantarki a yankin kudu maso gabas, masu fafutukar kafa ƙasar Biafra sun yi barazanar rufe kamfanin rarraba wutar lantarki na Enugu. Ƙungiyar IPOB ta baiwa kamfanin EEDC wa'adin inganta wutar lantarki a yankin ko kuma ya fuskanci fushin ƙungiyar. Duka-duka a nan ƙarshen takaitattun labaran ya zo. A madadin wanda ya tace labaran ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amina Tahir Mamar Suwa nake cewa mini lafiya.